الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
A yau muna 9 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 19 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Za mu ci gaba da karatunmu cikin tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba. Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul Ma'ida aya na 81, wanda insha Allahu a yau za mu karanta aya na 82, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم، وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم، إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam. Hakika wanda suka ce Almasihu dan Allah ne, suka ce Annabi Isa dan Allah ne, sun zama kafirai. Wa qala Almasihu, Annabi Isa Almasihu ya ce ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, u'budullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah wanda shine ubangijina shine Ubangijinku. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Lallai wanda yayi shirka ma Allah, to hakika Allah Ubangiji ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu nar, makomansa shine wuta, wa maliz zalimin min ansar, azzalumai ba su da wanda za su taimake su ranar gobe kiyama. Allah ya ci gaba da bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafircin ahlul kitab da kuma yanda suke wato saba ma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, da yanda Allah Ubangiji ya turo Annabi Isa, kuma shi kansa Annabi Isa lokacin da aka haife shi farkon maganan da ya fara yi ya ce inni Abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya, ni bawan Allah ne. Amma duk da haka Banu Isra'il sai suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Sai Allah Ubangiji ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Hakika wanda suka ce Allah shine Almasihu sun kafirta. Akwai waɗanda suke ce Allah ne ya sauko jikin Almasihu. Akwai wanda suke cewa Wato salisu salasa, Allah ɗin akwai uba da akwai ɗa, akwai Ruhul Qudsi. Akwai kuma wanda suke cewa wato shi Annabi Isan Allah ne, ita Maryamu matar Allah ce, sannan kuma da akwai Allah shi ma, sabila da haka shi ma Annabi Isa yanki ne na Lahut. To Allah Ubangiji ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, hakika wanda suka ce Allah shine Almasihu sun kafirta. Wa qala Almasihu, Annabi Isa da kansa ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'il. Ma'ana raddi Allah yake musu, amma ta harcen abin da shi kansa Annabi Isa ya faɗa. Ya ce ubudullaha rabbi, ku bauta ma Allah Ubangiji na. Ma'ana Annabi Isa yana ishara da shi ba Ubangiji ba ne, Allah ne Ubangiji. Yana ishara shi ba Allah ba ne, Allah shine Allah. Ubudullaha rabbi, ku bauta ma Allah, ni ba abin bauta ba ne, ku bauta ma Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Lallai wanda yayi shirka ma Allah, hakika Allah ya haramta masa aljanna. Wa ma'awahu nar, makomansa ita ce wuta. Wa ma lizzalimina min ansar, azzalumai ba su da wanda za su taimake su, ba su da wanda za su kawo musu ɗauki. To sunnan Allah Ubangiji shine a duk lokacin da Allah Ubangiji ya turo da shiriya, ya bayyana shiriya, to Allah so yake yi take mutum ya bar abin da ba shiriya ba ya dawo kan shiriya. Banu Isra'il da Allah ya turo musu Annabi Isa, sai ya turo musu Annabi Isa da wasu abubuwan mamaki. Daga cikin abubuwan mamakin Annabi Isa, wato abubuwan da ya shafi warkar da marasa lafiya, wanda za mu karanta su a ayoyin gaba. Yana warkar da makafi, yana warkar da kutare, yana warkar da guragu, hatta matattu ma Annabi Isa yakan tayar da su su tashi, amma duka da izinin Allah suke tashi. To wannan abubuwa na mamaki na Annabi Isa sai ya ruɗi mutanen Banu Isra'il, sai suka ce to ai idan ba Allah ba babu wanda zai yi wannan, saboda haka Annabi Isa Allah ne. Annabi Isan da kansu yana ce ya bani Isra'ila ubudullaha rabbi wa rabbukum wa rabbakum, ku bauta ma Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Ma'ana yana nuna musu shi ba Ubangiji ba ne, yana nuna musu shi ba Allah ba ne. To idan aka samu wanda suka halaka dalilin soyayyen annabi ko dalilin soyayyen wani zaɓaɓɓe cikin zaɓaɓɓun Allah, to wannan baya shafan wanda Allah Ubangiji ya zaɓe shi. Kamar yadda akwai wanda suka halaka suka ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne, ba Nasare ne, sabila da shi Annabi Ibrahim ya samu soyuwa a gurin dukkanin ɓangarori. Yahudawa suna ce Annabi Ibrahim nasu ne, Nasara suna ce Annabi Ibrahim nasu ne, mushrikai suna ce Annabi Ibrahim nasu ne. Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba Nasare ba ne, kuma baya cikin mushrikai, shi ba mushriki ba ne. Shi Annabi Ibrahim yana kan tacaccen addinin nan ne na Allah wanda ya saukar ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dinan qayyiman millata Ibrahim, addini daidaitaccen addini wanda la'i waje fihi, babu gargada a cikinsa. To a nan kafircin wanda suka ce Annabi Isa Allah ne bai shafi Annabi Isa ba. Annabi Isa yana nan a matsayinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ai ya taba ganin Annabi Isa, amma sai ya ga yana masa kama da wani sahabinsa Urwa Ibnu Mas'udin. Haka ya zo cikin ingantaccen hadisi da manzon Allah ya ce urida alayya al-anbiya'u fa iza Musa darbun min ar-rijali ka'annahu min rijali shanu'a, fa iza Isa ibn Maryam aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Urwa ibn Mas'udin, fa iza Jibril aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Dihya, wa iza Ibrahim aqrabu man ra'aytu bihi shabahan sahibakum ko sahibukum, duka zai iya ɗauka. Manzo Allah ya ce an kawo annabawa an tara su, sai na ga Annabi Musa baya da jiki, kumama ne. A wani ruwayan ya ce kaman ya fito daga cikin, wato kaman ya fito daga cikin wani waje mai duhu, wajen da babu rana. Sai kuma na ga Annabi Isa alaihi salam, sai na ga yana min kama da sahabi na Urwatu ibn Mas'ud. Sai na ga Jibril, sai na ga yana min kama da sahabi na Dihiyatul Kalbi. Sai kuma na ga ga Annabi Ibrahim, sai na ga Annabi Ibrahim kuma da ni yake kama. To dukkanin annabawan nan an arato su wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma jarraba wanda ya samu waɗannan annabawa cikin isar da saƙonsu babu kaman jarraba wanda ya faru da Annabi Isa alaihi salam. Saboda dukkanin annabawa babu wanda aka danganta masa uluhiyya aka ce Allah ne shi, babu. Annabi Isa ne aka ce Allah. Shi yasa ranar alkiyama da dukkanin annabawa aka zo neman ceto a gurinsu, kamar yadda ya zo cikin ingantaccen hadisin al-Imam al-Bukhari, ko lokacin da tsanani ya kai wa mutane matuƙa, sai suka yanke shawarin yaya za mu yi. Sai aka ce to a bi kan annabawa a nemi ɗaukinsu, su nemi Allah ya saka wa mutane da sakamako domin a wato tashin wato kiyama ta ƙare. A zo duk gurin annabawa, in an zo gurin Annabi Isa baya faɗan wani laifi sai ya ce ni an ce ni ɗan Allah ne. To a ce wa mutum ɗan Allah wato abu ne mai muni wanda Allah Ubangiji ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah yana cewa takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Sama tana wato ta kusa ta kekkece, ƙasa ta yi kusa ta daddare, sabila da an ce Allah Ubangiji yana da ɗa. Allah ba yi da ɗa. Duk wanda suke sama da ƙasa gaba ɗayansu za su zo gurin Allah a matsayin bayi ne. Laqad ahsahum wa addahum adda. Haƙiƙa Allah ya san iyakansu, ya san adadinsu, babu abin da ya buya ma Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce haƙiƙa waɗannan Banu Isra'il Nasara da suka ce Annabi Isa Allah ne, haƙiƙa sun kafirta. Shi kansa Almasihu yana ce ya ku Banu Isra'ila, ku bauta ma Allah Ubangiji na Ubangijinku, lallai wanda ya yi shirka ma Allah, Allah ya haramta masa aljanna, kuma makomansa shine wuta. Azzalumai ba su da wanda zai kawo musu ɗauki. Na'am.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Na'am.
وما من إله إلا إله واحد. وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا أما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Hakika wanda suka ce Allah wato ɗayan uku ne, wanda suka ce Allah akwai wato uba, akwai ɗa, akwai ruhi mai tsarki, to wannan sun kafirce. Salisu salasa, ɗayan uku ne, ma'ana abu uku ne suka taru suka zama Allah. Wa ma min ilahin illa ilahu wahid, ba wani Allah, Allah ƙwaya ɗaya ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, innama ilahukum lawahid. To Allah Ubangiji shi ɗaya ne. Wa ma min ilahin illa ilahu wahid, ba wani Allah abin bauta sai Allah shi kaɗai. Wa in lam yantahu amma yaquluna, idan ba su bar abin da suke faɗa mummunan maganan nan da suke yin shirka ma Allah ba, la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim, haƙiƙa azaba mai raɗaɗi zai samu waɗannan kafirai. Waɗannan kafirai na Banu Isra'il, Nasara, in muka lura ayoyin baya mafi yawa sun taɓa Yahudawa ne. To yanzu kuma Allah ya dawo kan Nasara, yana bayyana nau'o'in kafircinsu, su a tunaninsu da kuma kafircin da shaiɗan ya ɗaura su a kai shine Annabi Isa waɗannan abubuwa da yake idan shi ba Allah ba ne babu yadda za a yi wannan abubuwa suna faruwa a hannunsa. Don haka kawai mu'ujizan da suka gani ya ba su mamaki na Annabi Isa da abubuwa na khawariqul ada, sai suka halaka, sai suka ce ai Allah ne shi, ko ɗan Allah ne shi, ko ɗayan ukun Allah ne shi. Kuma hakika dukkanin annabawa, ba iya Annabi Isa ba, kafin Annabi Isa akwai annabawa, kuma Allah ya gudanar da mu'ujizozi masu ban mamaki a hannunsu. Annabi Nuhu Allah ya bashi mu'ujiza na jirgi, wanda Allah Ubangiji ya ce ya kera wannan jirgin, wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina.
Annabin Allah Musa alaihi salam, Allah ya bashi mu'jiza. Wani mu'jiza Allah ya bashi? Allah ya bashi mu'jizan sanda wanda take zama wa maciji, wanda Allah ya ce masa ya jefar da wannan sandan. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa iza hiya hayyatun tas'a. Qala kuzha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Allah ya ce ka riƙe sandan, kar ka ji tsoro. Ya jefar ta zama maciji, kuma Allah ya ce in ya ɗauki sandan za ta dawo sandanta. Wa dumum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su ayatan ukhra. Allah ya bashi mu'jiza na ya buga sandan nan da dutse, dutse ya kama kecewa yana zubar da ruwa. Wa iz istasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka al-hajar fanfajarat min husnata asharata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'saw fil ardi mufsidin. Duka annabawa, Annabi Yusuf Allah ya bashi mu'jiza. Wani mu'jiza Allah ya bashi? Allah Ubangiji ya bashi, wato ya bashi abubuwan mamaki na fassarar mafarki wanda Allah Ubangiji ya karrama shi, kuma Allah ya bashi wani irin kyau khariki wanda babu wani kyakkyawa da aka taɓa ganinsa wanda yake da kyau irin na Yusuf, sai dai kuma mai gaba ɗaya manzan Allah Shi dama kyan samu nazzahun ne an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husnu fihi ghairu munqasim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kyan manzan Allah iyaka ne. In ana maganar kyansa ba a muƙaranansa da kyan da aka ce an ba ma Annabi Yusuf rabi. Shi manzan Allah nasa na daban ne. To Allah ya ba ma Annabi Yusuf kyau. Allah Ubangiji ya ba ma Annabi Yusuf annabta da manzanci, sannan Allah ya ba shi ilimin fassarar mafarki, sannan Allah ya ba shi ilimin wato zira'a da sauransu. Duk annabawa Allah ya ba su mu'jizozi. Annabi Dawud alaihi salam wani mu'jiza Allah ya ba shi? Allah Ubangiji ya ba shi mu'jiza na sarrafa ƙarfe, wa alanna lahul hadid. Mun saka ƙarfe kawai mun ba shi daman tasrifi, zai iya kera komai na kere-kere. Annabi Sulaiman Allah Ubangiji ya bashi mu'jiza na mulki mai girma, wanda har yana ce Allah kar ka ba ma wani mulki wato wanda nake da shi, Allah ka saka mulki na kawai, daga kan mulki na ba za a sake samun wani mulki mai kama da mulki na ba, ma'ana ba za a samu wani mulkin da ya fi nawa ba. To duka waɗannan idan ka tara, to ai manzon Allah ma na da mu'jiza. Tunda dai mu'jiza ne ya ja ku kuka faɗa wannan ga Annabi Isa alaihi salam, to ba ga mu'jizozin da kuka gani na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah wata ta tsako ta tsage gida biyu wa manzon Allah, iktarabati sa'atu wa shaqqal qamar, rana ta je za ta faɗi, manzon Allah ya kira ta ta dawo. Manzon Allah ya kira bishiyan da take da shi a ƙasa ta bubbugo tushen ta ta zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiyan da sai an yi shekaru dubbai za a yi wannan tafiyan, manzon Allah ya yi shi a dare ɗaya. Ya tashi daga Makka ya tafi Jerusalem, Kudus, Madinatu Eliya, daga Madina na Kudus, daga birnin Kudus manzon Allah ya tashi ya tafi sammai. Ya yi tafiyan shekaru ɗaruruwa ko shekaru dubbai, wanda duka a dare ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yana rayar da matattu, yana magana, yana warkar da marasa lafiya. Waɗannan duka abubuwa ne wanda idan an je an bibiya za a samu yana nan yana rubuce cikin abubuwa na mu'jiza da ya fito daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan in ji idan sun rudu ne sabila da Annabi Isa yana raya macece, raya macece bai kai karfatan akuya da ya yi magana wa manzon Allah ba. Mun san karfata, kafan gaba na akuya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je Khaibar, sai wata ta zo ta tambaya ta ce wani irin abinci manzon Allah ya fi so, sai aka ce mata ya fi son zira'i, ya fi son kafan gaba na dabba, na akuya haka ko na rago. Shikenan da ta je sai ta yanka akuya, sai ta saka poison a cikin akuyan, amma da ta zo kan karfata sai ta saka poison din ya fi yawa, ta zuba dafi ya fi yawa. Manzon Allah ya haɗu da sahabbansa suna ci. Sahabban manzon Allah duk sun ci, akwai wanda suka mutu. Manzon Allah yana ci, ya fara ci, har manzon Allah ya yagi nama ya ci. Sai manzon Allah ya ce amma zira'in nan yana faɗa min cewa da akwai dafi a cikinsa. Ma'ana zira'in akuyan shine yake yin magana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya fi rayar da macece ai, sabila da macece dama ai already zai rayu, sabila da Allah Ubangiji yana tayar da wanda suka mutu. Akwai wanda da dama ma sun mutu a duniya, Allah ya tayar da su saboda ya nuna abin mamaki. Kaman wanda ya mutu a zamanin Banu Isra'il, suka zo suka nemi Annabi Musa alaihi salam ya roƙa musu Ubangiji su samu mafita akan wannan al'amarin ko.
Wanda Allah Ubangiji ya ambata mana a cikin Alƙur'ani, Annabi Musa ya ce musu, inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, ku yanka saniya. Qalu atattakizuna huzua, qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allah lamuhtadun. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina zalika faf'alu ma tu'marun. Har zuwa ƙarshe. Daga ƙarshe me ya faru? Allah sai ya ce su bigi wannan macaccen da naman saniya. Wannan saniyan da suka gama tambaye tambayensu suka samu natijan cewa wannan saniyan za su yanka su bigi macaccen da shi, da suka bigi macaccen sai ya tashi. Shine Allah Ubangiji yake faɗa mana, kaga wannan macacce ne ya tashi. Gashi cikin suratul Baqara har yanzu Annabi Uzair, au kallazi marra ala qaryatin wa hiya kawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha. Wani alƙarya ne? Kudus ne ai. Lokacin da Buktu Nasar ya zo ya yaƙi mutanen Kudus ya kakkashe su, bayan ya kakkashe su ya ribaci wasu ya tafi da su. Ai ƙasan Kudus ɗin gaba ɗaya ya mutu, sai zamo babu kowa a ƙasan gaba ɗaya, gidajensu ya zama kango. Shi ko Annabi Uzairu ya zo zai shige, sai ya ga ga gidaje da alaman akwai wanda suka zauna a gidajen, amma yanzu babu kowa. Sai yake mamakin yanzu waɗannan gidajen yaya Allah zai rayar da mazowansu har wannan gari ya sake rayuwa. Anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha, yaya za su rayu bayan mutuwa? Fa amatahu Allahu mi'ata amin summa ba'asa. Sai Allah take sai ya kashe shi, sai da ya shekara 100 yana mace, sai Allah ya tashe shi ya ce masa kam labista, kwananka nawa? Ya ce labistu yawman aw ba'da yau, ai ina ga kwana ɗaya ne ko kwana biyu ko kuma ma rabin yini ma. Yawman aw ba'da yawm, yini ne ko rabin yini. Allah ce bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Shekara 100 kai ga abincinka ba abin da ya same shi, amma ka kalli jakinka domin a daɗa nuna maka practical na yadda ake raya macece ɗin. Wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas, ka kalli jakinka domin ka zamo abin mamaki. Wanzur ilal izami kaifa nunshizuha summa naksuha lahma, kalli yanda muke haɗa ƙasusuwa a idansa kawai sai ya ga sikeleto na jakin nan suna tashi suna haɗuwa da junansu, suna haɗuwa da junansu. Can kawai aka lafta ma jaki nama, aka lafta masa fata, kawai sai yayi ƙara, sai ga jaki ya rayu. Kaga wannan ai abin mamaki ne, amma dai bai kai abin mamakin a ce an yanka akuya, an dafa namanta, an sako da ita tana tiriri, ana cin naman, kawai naman sai yayi magana ya ce inni masmumun ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya fi ban mamaki. Shi yasa duk abin da zaka ga an ba mu wani annabi wanda zaka tsaya kana mamaki, to wallahi idan ka ga abin da aka ba mu manzon Allah to mamakin ka zai kare, mamakin ka zai kare. Wa kulluhum hadha al-mafakira wal ula wa ma kal Imam al-Hashimi khisala. Muhammadu ya khairal anami wasilati habaka ilahi ma yafutu maqala. Allah ya baka abin da magana ma ba zai iya faɗa ba, ballantana a iya faɗansa sallallahu alaihi wa sallama. To kaga idan an ba mu Annabi Isa waɗannan a ajib ɗin, to ai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karfata ya yi magana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mimbari katako irin wannan ya yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har yanzu ma akwai ruwayoyin da suka nuna akwai wanda ya zo gurin manzon Allah yana kokawa, ya ce ya Rasulallah, ni fa abin da yake faruwa a jahiliya ya faru da ni, na kashe 'yana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce a ina ka kashe ta? Ya ce a guri kaza, na binne ta a guri kaza. Annabi ya ce mu je gurin. Annabi ya tsaya akan kabarin ya kira sunanta, ya ce wa sunanta? Ya ce sunanta kaza ne. Annabi ya kira sunanta, shiru, ya sake kira, sai da ya kira sau uku sai kawai ta ce, sai kawai ta bunkuro daga cikin ƙasa ta amsa kiran manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce sai da na kira sau uku kika amsa. Ta ce kiran farko aka mayar da raina, kira na biyu aka haɗa ƙasusuwa na da nama na, kira na uku na amsa kiran ka ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan ma duka ihya'ul mauta ne. Saboda haka rayar da matattun da Annabi Isa yake yi bai kai abin da aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wa kullu allazi lil anbiya min khawarikin bihi nalaha al arsalu khairan muhashshada kazaka karamatin li ahli wilayatin faminhu unilu ma unilu li yuhmada. Duk abin da ka gani wanda aka ba ma annabawa, to wannan abin ɗaya cikin kashi miliyan ne wanda aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu ayin atar rusulul kiramu biha fa inna mattasalat min nurihi bihimu fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwaraha lin-nasi fi zulami. Duk abin da ka gani na wani annabi, to.
An ɗauko ne daga manzan Allah Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nutqatil ilmi aw min shaklatil hikami.
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka wannan kafirci nasu, Allah Ubangiji ya ce hakika waɗanda suka ce Annabi Isa ɗayan uku ne, allazina qalu inna Allaha salisu salasa, Allah ɗayan ɗayan uku ne, ma'ana akwai Allah Uba, akwai Allah Ɗa, akwai Ruhul Qudus. To waɗannan su ne Yaqubiyya kenan a cikin Nasara. To waɗannan kafirai ne. Wa ma min ilahin illa ilahu wahid, babu wani Allah, Allah shi kaɗai ne, Allah shi kaɗai ne. Shine abinda al-Imam al-Busiri yake musu raddi a cikin Alhamziya, yace a ilahu murakkabun ma sami'ina bi ilahin li zatihi ajza'u. Wai wannan wani irin Allah ne murakkabun, Allah kashi kashi murakkabi, a ce Allah yanki kaza, Allah yanki kaza, Allah yanki. Mu dai bamu taba jin wani Allah wanda zatinsa yake ya karkasu har kashi uku ba. Ali kullin minhum nasibun minal mulki fa hal la tamayyaza al-ansiba'u. Yanzu dukansu alloli uku kowa yana da rabon mulki kenan. A shi ɗa yana da nasa rabon, uba yana da nasa rabon, Ruhul Qudus ma yana da nasa rabon. To me yasa ba su kasafta aikinsa an ce wannan ya tara sama, wannan ya tara ƙasa, wannan ya tara koguna ba? A huwar rakibul himari fa ya ajza ilahin tamassuhu iya'u. Wai wannan Allah naku shine mai hawa jaki? Dan Annabi Isa alaihi salam yana hawa jaki, mutum ne mai tawazu'u, yana hawa jaki. A huwar rakibul himar, Allah shine mai hawa jaki? Fa ya ajza ilahin, kai wannan Allah naku ya gajiya, wanda tamassuhul iya'u sai ya gaji, saboda gajiya sai ya hau jaki sabila da kar ya gaji. Am jami'un alal himari, ko kuma gaba ɗaya allolin ne suke kan jaki? Laqad jalla himarun li jam'ihim masha'u, kai jakin da ya iya ɗiban alloli uku gaba ɗaya, wannan jaki a zo a kalle shi. Am huwa ibnun lillahi ma sharakatu fi ma'anil bunuwatil anbiya'u, ko kuma shi Annabi Isa kuna nufin shi dan Allah ne, amma sauran annabawa su ba su zama ‘ya'yan Allah ba, sabiya da Annabi Isa annabi ne kamar yadda akwai annabawa gabaninsa. Akwai annabawa gabaninsa, aihuwansa aka yi, Allah ma ya faɗi yadda aka haife shi da abubuwan da suka faru lokacin da aka haife shi. Ba ma shi ba, gyatumansa Hannatu, Allah ya faɗa yadda aka samu cikinsa aka haife shi. Gyatumansa ba ta taɓa haihuwa ba, shekarunta ya tura. Gyatuman ita mahaifiyar Maryamul Azra, shekarunta ya tura. Aka ce tana tafiya a gona sai ta ga tsuntsaye guda biyu, da uwa da ya. Uwan tana gaba, ya tana bayanta, tana kukan tana son ta iso gurin da uwan take. Sai wato tausayi ya kama ta da magiya, sai tana magiya ma Allah, tana ce Allah, in dai ka mun kyautan ɗa, in ka bani ɗa, in ka bani ɗa, to wannan ɗan nawa zan sadaukar maka da shi, zai bauta maka ne kuma ya hidimta ma ɗakinka mai alfarma na Kudus har ƙarshen rayuwarsa, zan baka shi kyauta. To shine nuzurin da Allah ke ce mana, iz qalat imra'atu Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Lokacin da ta yi baka ce ta ce ya Allah ka karɓi addu'a na, ya Allah kai mai ji ne, kai mai gani ne, in ka bani ɗa namiji wannan ɗan zan sadaukar da shi na baka shi ya hidimta maka tsawon rayuwansa. Sai kuwa ta ɗauki ciki bayan wata 3, tana samun ciki kuma sai mijinta Imrana ya rasu. Daga nan da ta zo aihuwa kawai sai ga ya mace ta haifa, bayan ta ce kuma ɗa namiji take nema. Shine ta ce qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Ah, Allah mace na haifa fa. Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada'at. Ai Allah ya fi ki sani, ba shi ba ne ya suranta a ma'aifa. Walaysa zakaru kal unsa wa inni sammaituha Maryam. Sai ta ce to na kira ta da Maryam, ma'anan Maryam mai bautan Allah, na kira ta da suna mai bautan Allah. Wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Ina nema mata tsari da ita da zurriyanta daga shaiɗan jefaffe. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kafalaha Zakariya. Malamai ma sai da suka yi saɓani, wasu suka ce ma ita Maryam din annabiya ce, Maryam din annabiya ce, haka wasu suka faɗa. Amma ahli sunna sun babu wani annabta a cikin mata, ba a taba turo wata mace annabiya ba. Amma manzon Allah ya faɗi maganganu akan ita Maryam din. Manzon Allah ya ce Allah ya zaɓi Maryam a cikin matan duniya gabaki ɗaya a wani hadisi, ma'ana duk matan duniya Maryam ita Allah ya fi zaɓa. A wani ruwayan kuma Sayyidatuna Fatima, amma na Sayyidatuna Fatima shine game gaba ɗaya, ma'ana ita Maryam shugaban matan zamaninta ne.
Amma shugaban matan duniya gaba ɗaya ita ne Sayyidatuna Fatimatu Zahra, Sayyidatu Nisa'il Alamin, shugaban matan duniya gabaki ɗaya, shugaban matan talikai gabaki ɗayansu. To kaga cewa da suke yi Allah kashi-kashi ne, shine Busiri yake musu raddi. Am huwa ibnun lillahi ma sharakathu fi ma'anil bunuwatil anbiya'u. Wai Annabi Isa shi dan Allah ne? To tunda shi annabi ne, me yasa su ma annabawa ba su zama 'ya'yan Allah ba? Qatalathu al-yahudu fi ma za'amtum wa li amwatikum bihi ihya'u. A tsammanin ku fa Yahudawa sun kashe shi, sabila da Yahudawa makiya Annabi Isa ne, su ba su sun yi ta zagin Annabi Isa, sun yi ta la'antan Annabi Isa, sun zage shi, sun zage mahaifiyarsa. Daga ƙarshe suka biyo shi, ya shiga wani ɗaki. Da ya shiga ɗakin, suka kewaye ɗakin, sai wani ɗan leƙen asiri wanda shi ya zo ya faɗa musu yana cikin ɗakin, sai ya zo ya ce musu, ku zo don nuna muku a yanda yake. Yana zuwa kawai ya nuna musu ɗakin, sai suka ce to ka shiga ka fara gaba. Yana shiga kawai sai suran sai ya juye suran Annabi Isa. Sai suka kama shi, yana ce musu ba ni ba ne fa, ba ni ba ne fa, suka kashe shi, suka gice shi. Shine Yahudawa suke ce mu ne muka kashe, inna qatalnal masiha ibn Maryama Rasulallah, mu ne muka kashe Almasihu dan Maryam wanda yake cewa shi annabin Allah ne. Shine Allah ya ce wa man qatalu wa ma salabu walakin shubbiha Allah, ba su kashe shi ba, ba su gice shi ba, an suranta musu shi ne. To shine am huwa ibn lillahi ma sharakathu fi ma'anil bunuwati al-anbiya. Ko kuna son ku cewa Annabi Isa dan Allah ne, amma duk sauran annabawa a matsayin su na annabawa su ba su yi musharaka da shi cikin su zama 'ya'yan Allah ba. Qatalathu al-yahudu fi ma za'amtum wa li amwatikum bihi ihya'u. Yahudawa sun kashe shi a tsammanin ku, kuma matattunku kun ce shi yake raya macece. To dan yaya za a yi mai raya macece shi ya mutu? Idan mai raya macece ya mutu, to in aka mutu babu tashi kenan. Idan mai raya macece ya mutu, to dole kowa ya mutu kenan. Inna qawlan atlaqtumuhu ala Allah ta'ala zikran laqawlun hura'u. Wannan magana da kuka faɗa ma Allah na cewa Allah na da ɗa, wannan magana laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, wannan magana maganan banza ne, wannan magana rukukin banza ne, babu yanda za a yi Allah bayi da ɗa. Wa ma min ilahin illa ilahu wahid, ba wani Allah sai Allah shi ƙwaya ɗaya tallin tal, bayi da kishiya, bai da ɗa, bai da mata, bai da kini. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Shine Allah ya ce wa illam yantahu amma yaquluna, idan ba su bar faɗan abin da suke faɗa ba, la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim, hakika azaba mai radadi zai samu kafirai daga cikin su. Na'am.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Afala yatubuna ila Allah, yanzu ba za ku tuba zuwa ga Allah ba, ba za ku koma zuwa ga Allah ba, ba za ku yi nadama akan abin da kuka yi ba, ku yi imani da manzan Allah ku tuba. Wa yastaghfirunahu, su nemi gafaran Allah, wallahu ghafurur rahim. Kofan Allah fa abu ɗaya yake fa. Idan kuka nemi gafaran Allah, Allah zai gafarta muku. Idan kuka tuba, Allah Ubangiji sai ya karɓi tubanku. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Allah yana son masu tuba, Allah yana son masu tsarkaka daga laifukansu. Amma wannan togewanku akan laifi to fa ba zai aifa muku ɗa mai ido ba. Domin a masu aikata zunubi sun rabu kashi biyu. Akwai masu al'israr, wanda idan suna aikata zunubi to za su toge akan aikata laifin babu nadama, da su yi ta yi, su yi ta yi, su mai da wannan zunubin rayuwarsu, kamar yadda Banu Isra'ila suka saba da aikata ayyuka na ƙetare iyakan Allah ta'ala, suka saba da ayyuka na ƙetare dokokin manzannin Allah ta'ala. Wannan sunansa al-israr. Al-israr, togewa akan aikata laifi. Amma da akwai at-takrar, ka aikata laifi wata rana gajiyawanka na bil adam ya same ka sai ka sake maimaita laifin. Wannan kuma hali ne na ɗan adam. Ɗan adam mai rauni ne shi. Wata rana in ya tuba, wata rana zai iya faɗawa cikin laifi, ma'ana ya sake aikata abin da ya tuba a kai, tunda shi ba mala'ika ba ne, shi mai aikata zunubi ne. Amma me za mu fahimta? Idan ka aikata laifi ka sake ka tuba, ka aikata ka sake ka tuba, kai ba munafiki ba ne, kuma imaninka na nan. Alaman tuban da kake yi ma alama ne na akwai sila tsakaninka da Allah, alama ne na ma Allah yana son ka.
Dan Allah idan yana son ka, Allah zai rufe zuciyanka ne. Katamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Allah sai ya rufe zuciyan, zuciyan ma ta ki wa'azantuwa. Amma idan Allah yana son ka, sai Allah ya buɗe zuciyan, ya bar maka wani taga wanda ta wannan tagan zaka na komawa zuwa ga Allah idan ka yi abin da ba daidai ba. Wannan at-takrar din ƙarƙashin sa ne hadisin Abu Huraira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana cewa: aznaba abdi zamban fa alima anna lahu rabban yaghfiru zamba wa ya'khudhu biz-zambi, fashhadu ya mala'ikati anni qad ghafartu lahu. Allah wata rana zai ce wa mala'iku, ya ku mala'ikuna, bawana yayi zunubi, sai ya san yana da Ubangiji mai gafarta zunubi, sai ya nemi gafara na, ku shaida na gafarta masa. Sai Allah ya sake cewa mala'iku wata rana, ya mala'ikati aznaba abdi zamban fa alima anna lahu rabban yaghfiru zamba wa ya'khudhu biz-zambi. Bawana yayi zunubi, sai ya san yana da Ubangiji mai gafarta zunubi kuma yana kama mai zunubi, fashhadu anni qad gafartu lahu, ku shaida na sake gafarta masa. Sai Allah ya sake cewa, ya mala'ikati aznaba abdi zamban, bawa na fa ya sake aikata laifin nan fa, ya ki bari, amma kuma alima anna lahu rabban yaghfiru zamba, ya san yana da ubangijin da yake gafarta zunubi kuma yake hukunta mai zunubi, fashhadu anni qad gafartu lahu. A ƙarshe Allah sai ya ce mala'iku, ya ku mala'iku, ku rubuta a littafinsa daga yau duk abin da ya aikata na gafarta masa, tunda ya yadda ni mai gafarta zunubi ne. To wannan at-takrar kenan. Amma kuma ba a amincewa da wato faɗin wannan raja'i, mutum ya zauna ma bainal khawfi war raja'i. Wala ya amanu makarallahi illa alqaumil kasirun. Babu masu amincewa da idan Allah Ubangiji ya buɗe maka ƙofar rahamansa, to kuma ka kalli cewa shi almuntakimu ne, aljabbaru ne, amma kuma ana son ka rinjayar da ɓangaren Rahman Allah, sabila da Allah Ubangiji ya ce rahmana ta yalwaci fushina tun lokacin da na halicci al'arshi, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahamana ta yalwaci komai da komai. Dan haka kana jin cewa Allah mai rahma ne, mai jin kai ne, mai karɓan gafara ne, in ka tuba zai karɓi tubanka, to Allah Ubangiji zai gafarta maka. To Allah dai yana kiransu, Allah yana ce afala yatubuna ila Allah, ashe ba za su tuba zuwa ga Allah ba, wa yastaghfirunahu, su nemi gafaran Allah, wallahu ghafurur rahim. Ku sani fa Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Na'am.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا ياكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. Allah Ubangiji ya ce mal masihu ibn Maryam, wannan annabi Isan fa da suka ce shi dan Allah ne, suka ce salisu salasa, suka ce huwa Allah, suka ce shi Allah ne, shi fa ba komai ba ne sai manzo ne, face manzo ne na Allah wanda qad khalat min qablihi rusul, manzanni da yawa sun shuɗe gabaninsa. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa Maryam siddiqa, siddiqiya ce. Idan aka ce siddiqa mubalaga ne na as-sidiq, ma'ana mai yawan gaskiya ce, saboda Allah da kansa ya ce wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa rusulihi wa kanat min alqanitin, wa kitabihi ne ko wa saddaqat bi kalimati rabbiha,
وكتاب نعم وكتابه وكتبه duka
na'am, wa saddaqat
بكلمات ربي أي وكتابي وكتبه duka من القلب.
wa kitabihi wa kanat min alqanitin. Ta gaskata maganan Allah, wato kaliman da Allah Ubangiji ya turo mata, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, to ta gaskata. Sannan ta gaskata maganan Allah, abin da Allah ya faɗa a littafinsa, kuma tana cikin masu bautan Allah. To in aka ce siddiqiya, ma'ana wanda ta kai matuƙa cikin gaskiya, akwai wato wani matsayi na siddiqiyya. A siddiqiyya yakan zamanto wato mujahada, kuma yakan zamo hali, sannan kuma yakan zamo maƙami. Idan ya zamo mujahada shine kana ƙoƙarin yin gaskiya, wanda manzon Allah ya ce wala yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, wa yataharra sidqa, yana kirdado Ya yi gaskiya. Kaga mujahada kenan. Ma'ana mutum yana mukabada, yana ƙoƙarin ya dai yi gaskiyan, yana ƙoƙarin ya kamanta. To idan kuma gaskiyan ta zamo hal, sai mutum ya zamanto a wani lokaci zai yi gaskiya, amma a wani lokaci ba zai yi gaskiya ba. Idan kuma Allah ya ɗaukaka makaminka ya mayar da kai ka zamanto siddiƙi, to duk abin da za ka faɗa gaskiya ne, ba za ka yi ƙarya ba, ba za a ji ƙarya daga bakinka ba. Wannan siddiƙiyan na Sayyidina Abubakar shine ya sa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ba a karɓi hadisai na manzon Allah da yawa a gurinsa ba.
الله
Shi damuwansa ba na san na ƙara wani kalima ko na canja wani kalma ko na canja wani harafi daga abin da masoyi na manzon Allah ya faɗa.
صلى الله عليه وسلم.
Wannan shine siddiqiyya, shine Allah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Wanda ya zo da gaskiya, wanda ya gaskata wanda ya zo da gaskiya, Sayyiduna Abubakar kenan. Ulaika humul muttaqun. Shine Al-Busiri ya ce fasidqu fil ghari was-siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil ghari min arimi. Gaskiya yana cikin kogo, sannan kuma shi wanda ya zo da gaskiyan shi ma yana cikin kogo.
صلى الله عليه وسلم.
Ma'ana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wane? Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar. Amma wa hum yaquluna, suna ce ma fil gari min arimi, babu kowa fa a cikin kogon nan, ma'ana ba wani halitta a cikin kogon nan. To siddiqiyya wani matsayi ne na musamman, dan damu ji Allah ya faɗa cikin wannan ayan fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina suna ulaika rafiqa. Wanda Allah ya musu ni'ima daga wane? Daga annabawa da siddiqai, minan nabiyina was-siddiqina shuhada shahidai. To farkon matsayi shine matsayin annabawa, na biyu shine matsayin siddiqiyya, na uku shine matsayin shuhada. To duka wannan matsayoyin gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ala zuraqunanin minha, manzon Allah yana can, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙololuwan martaba ta siddiqiyya. Haka shi ma martaba ta shahada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ce a dab da zai yi wafati sai yake faɗa wa matansa cewa ni fa ina jin wannan naman nan da na ci na Khaibar, wanda Zainab ta ciyar da ni wannan naman, ta bani wannan nama wanda aka saka dafi a ciki, ina jin wannan dafin ya taso min, ina tunanin wannan dafin shine zai iya zamowa ajali na. Akwai hadisin da ya nuna wannan. Sai aka ce to wannan ma ya taso ne domin manzon Allah ya cika waɗannan matsayoyin. Ya cika matsayin nubuwa, shine khatamun nabiyina wa imamul mursalin. Sannan matsayin shahada ma ya zo ya yi indiba'i, ya rufe wannan matsayin, shine sayyidu shuhada, ma'ana ya samu shahada. Fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin. Salihai, in aka ce was salihin kuma dukkan martaba na wilaya ya shigo ciki. Wa suna ulaika rafiqa. Allah ya ce wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am, suna cin abinci fa. Wanda yake cin abinci kan kaga ai yana yin bayan gida, wanda yake cin abinci kan kaga ai mabukaci ne, muhdasi ne. To babu yanda za a yi da muhdasi da kadimi su haɗu su zama abu guda ɗaya, ba zai yiwu ba. Allah Ubangiji kadimi ne, shi kuma Annabi Isa muhdasi ne, fararre ne, Allah Ubangiji ne farar da shi. Kaga babu yanda da a yi su. Shi yasa a can Musi ya ce ali kullum minhum nasibun minal mulki fa hallata mayyazal ansiba'u. Kowa yana da rabon da yake yi kenan na asurati a tsakanin sama da ƙasa. To me yasa ba za a ce wani ga apartment ɗinsa ba, wani ga apartment ɗinsa, wani ga apartment ɗinsa? To wannan magana ne mafi muni a faɗa ma Allah cewa Annabi Isa ɗansa ne. Kana ya kula ni ta'am, unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayat, ka duba yadda muke bayyana musu ayoyi. Sun Manzur anna yufakun, kuma ka duba ya Rasulullahi yadda suke juyawa, suke kafircewa, suke kauda kai ga barin fahimtar waɗannan ayoyi. To a hakika Allah Ubangiji yana jarraban wanda ya so. Wani Allah yakan jarrabe shi da masoya, wani kuma Allah ya jarrabe shi da makiya, wani kuma Allah ya haɗa masa duka biyu, ga masoya ga makiya. Yanzu a daidai wannan wato aya, daga cikin wanda Allah idan yana son ka, iza ahabba Allahu abdan ibtalahu liyasma'a tadarru'a. Maulana Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niyas radiyallahu anhu yana cikin waliyan Allah, zababbun bayin Allah, wanda a wannan ƙarnin ba a taɓa ganin wani malami irinsa ba. A wannan ƙarnin ba a taɓa samun wanda ya yi jihadi irin jihadin da Shehu Ibrahim ya yi ba.
الله
Amma sai Allah ya jarrabe shi da makiya biyu.
Maƙiya a waje da kuma maƙiyan masoya. Domin ba zan ce maka maƙiyan da suke waje sun fi maƙiyan ciki ba, maƙiyan ciki su ma miyagu ne. Su wane ne maƙiyan ciki? Waɗanda suke canja, suke harrafa, suke kawo ta'addanci cikin abubuwan da Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu ya zo da shi na alkhairi, ya yada cikin al'umma, da'awansa ta bigi mashariqul ardi wa magharibaha. Ba a taɓa samun wani malami da ya yi nasara cikin da'awansa, ya yi nasara a ƙanƙanin lokaci bisa tarihi kamar Maulana Shehu Ibrahim ba. Kuma wannan wato kyauta ne na Allah. Amma duk da haka ga jarrabawa, wasu su zo su yi ta abubuwa na shaidanci, su yi ta abubuwa na izgilanci, su yi ta abubuwa na ta'addanci da ƙetare iyaka. Don mene? Domin wato su ta yanda musibansu ya same su kenan. Domin nasara su ma ta yanda musibansu ya same su shine suna ganin san Annabi Isa suke yi, amma halaka suka yi. Su ma masu cewa suna son Shehu Ibrahim suna abubuwan nan, ba son sa suke yi ba, halaka suka yi. Son ku da Shehu Ibrahim ba zai kara muku komai ba, sai kun dawo kun kalli menene mazhaban Shehu Ibrahim akan addinin Allah a cikin shari'an Allah, wani aiki Shehu Ibrahim ya yi domin yaɗa shari'an Allah. Domin shi wannan tasawuf ɗin wani yanki ne daga cikin yankin addini, ba shi kaɗai ba ne addini, shi zubda ne na addini. To a iya tasawuf ɗin nan kake nuna ka san Shehu Ibrahim, to ka koma sauran ɓangarorin addini, ka kalli hidiman da ya yi ma addinin musulunci da gudumawan da ya yi ma addinin musulunci da yanda ya bayar ya sadaukar da rayuwarsa duka gaba ɗaya ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mafi yawa wato mutane biyu ne suke jawo zagi da ɓatanci ga Shehu Ibrahim: makiyan da suke waje wanda suke bibiyan abubuwa su caccanja sabila da manufansu, da kuma makiyan da suke ciki wanda suke da'awan soyayyansa, suke ta'addanci ga addinin musulunci, suke ta'addanci, sannan kuma in aka zo sai a nuna su a ce ai ga mabiyansa. Amma mai hankali kan, mai adalci kan, mai tunani kan, wanda yake adali ne bisa musta wanda Allah ya ce kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum. In dai mutum adali ne, to in ya kalli waɗannan masu da'awan soyayyar Shehu Ibrahim, sannan ya kalli malamai rasikhai wanda a matsayin ilimi a kowane ɓangare su ɗin nan excellent ne, ma'ana an ba su award na ilimin hadisi da ilimin ƙur'ani da ilimin fiqh da ilimi a mabambantan fannoni a duniya. To mai hankali mai adalci su zai kalla ya ce ga Shehu Ibrahim nan ba, waɗannan 'yan ta'addan zai kalla ya ce ga Shehu Ibrahim nan ba. Saboda haka wallahi wanda yake yakan Shehu Ibrahim wallahi kansa yake yaka, kansa yake yaka. Shehu Ibrahim yana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na ji na haɗu da wani waridi yana faɗa min cewa inna hazihi alfaida faidatun tijaniyatun sata'ummu jami'ul afaqi wa tanbasitu fil ardi, ko satanbasitu fil ardi wa ta'ummu jami'al afaq, wa man yuridu an yunaffira an-nasa anha innama yuridu an yunaffira an-nasa anhu la anha. Haka Shehu ya ce. Yace wannan wato Shehu Ibrahim din da kuke gani, wannan faida nawa da kuke gani, faida ce Tijaniya, faida ce ta manzan Allah, faida ce ta addinin musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda yake son ya kora mutane gabarin wannan faida, gabarin wannan ɗarika, zai kora mutane gabarin sa ne, ba zai kora mutane gabarin ta ba. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Za mu tsaya a aya na 75 kenan. Qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwas samiul alim. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Bismillah, a karanta tambaya.
Da ya maganan karɓan ɗariƙa jiya.
Mai karɓan ɗariƙa?
Na'am.
Waye mai karɓan ɗariƙa? To bismillah. Alhamdulillah, wani bawan Allah ya zo zai shiga ɗariƙa, Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai waye zai shiga? A samu wanda da su karu su yi biyu. A samu wanda da su karu su yi biyu. Eh? A'a. Inda akwai wanda baya ciki ya shigo. Na'am. To zai shiga ɗariƙan Tijjaniya. Ɗariƙan Tijjaniya dai, da ake ce ɗariƙan Tijjaniya, ɗariƙan Tijjaniya ba wai ana nufin Shehu Tijjani ne zaka ba a matsayin shine annabinka ba. Ba ana nufin Shehu Tijjani sabon manzo ne Allah ya turo shi ba. Ana nufin Shehu Tijjani malami ne daga cikin malamai wanda Allah ya yi masa buɗi na sanin Allah, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya mishi damanan wasu abubuwa masu tarin yawa. Don haka sai Shehu Tijjani ya buɗe makaranta da muridansa, ya ce ya ku muridaina, idan kuna son ku zamo tare da ni, ku zamo 'yan makaranta na, to ni ga dalilin da za ka samu admission ɗina. Don kowane makaranta in ka je akwai admission letter da za a baka, wanda a ciki za ka karanta dokokin makarantar. To admission letter na makarantar Shehu Tijjani su ne abubuwan da aka faɗa maka. Na farko, babu saba ma iyaye. Na biyu, tsayar da sallah a kan lokaci da yinsa a cikin jam'i. Na uku, kula da ibada da kula da haƙoƙin mutane. Na huɗu, ba za ka sha sigari ba. Abin da yasa aka ce ba za ka sha sigari ba, ba za ka sha taba ba, sabila da wanda ka gana shan giya daga taba ya fara, to ba za ma ka sha taba ba balle ka kai ga giya. Na biyar, ba za ka na ziyaran wasu waɗanda ba su cikin da'iran Tijjaniya ziyara na neman madadi ba. Amma da ka iya ziyaran kowane shehi, da ka iya ziyaran kowane malami, amma ziyaran neman madadi akwai abin da ake ce masa almadad a cikin rumuz ko a cikin wato maganganun sufaye, wanda abu ne shi ma mai zurfi. Idan mutum ya yarda da wannan tsarin, to Shehu Tijjani ya ce idan ka shigo sai ka karɓi wannan wuridin. Wannan wuridin shine istighfari 100 da safe, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Da safe za ka yi niyya ka ce na yi niyyan karanta wato lazimin safiya, koyi da Shehu Tijjani, sannan kuma biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce astaghfirullah, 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 ko astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, sai ka yi 100. La ilaha, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Salatul Ibrahimiyya ko salatul fati, salatul fati tafi, kai da salatul fati yafi, kai salatul fati ko Ibrahimiyya ko wani salati ma. Idan ka yi wannan sai ka yi la ilaha illallah 100. Idan ka yi ya cika, to shi kenan sai ka yi subhana rabbika rabbil, sai ka shafa, ka yi lazimin safe. Da yamma ma ka sake ka karanta istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Bayan magriba ko bayan asuba ko kowane lokaci a yini akwai zaman da ake sunansa wazifa, da a taru a jam'i ake yin sa inda akwai jama'a. In babu jama'a kuma ka iya yi kai ɗayanka. Za ka yi shi a jam'i, za a zauna a karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ayi fatiha, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum 30. Wannan astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum ɗin nan manzon Allah ya ba da shi ma wani sahabinsa. Sannan kuma Shehu Tijjani sai maka umarni ya ce to wannan zaka na yi, ka karanta salatul fatihi 50, bayan salatul fatihi ka karanta la ilaha illallah 100, sai kai subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillah, sai ka shiga jawhara. Jawhara kuma sai kai 12. In baka iya baka karanta salatul fatiha 20. Wannan shine yadda ake yin ɗariƙa da kuma sauran wasu tafasil ɗin, sai ka nemi wanda suke ciki su nuna maka. Duk wanda ya ji wannan bayanin a ko ina yake a duniya, ya yarda ya amince zai zama almajirin Shehu Tijjani, ba wai dai zamo Shehu Tijjani ne annabinsa ba, a'a, dai zama ɗan makarantar dai shigo yana son ya yi rijista, to na ba shi ɗarikan Tijjaniya. Allah Ubangiji ya maka albarka. Assalamu alaikum warahmatullah. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Masu tajdidi kuma Allah Ubangiji to mu jaddada mu junanmu gaba ɗaya da izinin Maulana Sheikh Tahir Bauchi. Lokaci yayi ne? To a karanta tambaya ɗaya sai mu rufe da tajdidin ko? Karanta tambaya ɗaya.
Na'am, wannan ya ce assalam, ina gaida malam da fata ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Shi ne yana azumi.
Yana azumi.
Sai ya sha'awa ta kama shi.
Sha'awa ya kama shi.
Har maziyi ya fita.
Har maziyi ya fita.
Ya matsayin azumin sa yake?
Ya matsayin azumin sa yake? Wanda sha'awa ya same shi, maziyi ya fito mishi, ba komai ai. Wankewa kawai zai yi. Maziyi ai ba maniyi ba ne. Ko kwanciya kai da rana kai mafarki ka tashi ka ga gashi nan ka yi mafarkin mace gashi har maniyi ya fita maka, azumin ka bai kare ba ai, azumin ka yana nan. Sai dai idan ka yi da gangan ne, ka yi wani abun da za ka tada sha'awanka, ka yi wani abu na saɓan Allah, to wannan kuma sai ka yi kafaran azumi 60 ɗin nan ko kafaran ciyarwa, wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani.
Amin. Amma muna ba shi shawari ya yi aure. Na'am.
Na'am. Ya ce yana tambaya ne akan halaccin mutum musulmi ya gaisa da mace musulma ko wadda ba musulma ba, Christian, Dan ya ga wasu musulmai suna haka, shin ya halatta a musulunci?
Gaskiya haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Nan mace ba muharraman ka ba, ka bata hannu ka gaisa da ita, haramun ne, haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Saboda haka duk wanda zai zo da irin waɗannan, manzon Allah ya ce da ka taɓa jikin matan da ba naka ba, gwara a saka allura a cikin wuta, a cikin wuta yayi jajazir, a ɗauko a soka a cikin jikinka, ka taɓa jikin macen da ba naka ba. Ballantana mutum yana musafaha da mata yana wannan, wannan haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana qata'an, duk me yi ma ya bari. Sai dai idan yar uwanka ce ko muharramarka ce ko kanwarka ce ko yakka ce ko matarka ce ko wani abu dai wanda sun shigo cikin muharramai wanda ba zai yi ka aure su ba, to wannan kuma babu laifi. Kuma ko su ɗin ma ba za ka zo a waje kawai haya haya haya. Mu ba al'adarmu ba ne nan a ga ana gaisawa da mata. To ko nan ɗin ne ko ‘yar uwanka ne, kar ka zo da ita waje gaban mutane kana kama hannunta kana musafaha. Wani sai ya zargi ba ‘yar uwanka ba ne, kuma in yayi zargin ka cutar da shi kuma ka cutar da. Me yasa wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, manzon Allah yana zaune da shi da matansa Sauda, lokacin duhu yayi, dare ya dan fara shiga, sai wasu sahabbai suka zo suka shige, suna taɗi, suka zo suka ga manzon Allah ne a zaune a gurin. Har sun shige, manzon Allah ya kira sai ya ce ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Sai suka zo. Annabi ya ce ai matata ce Sauda. Sai suka ganta, suka ga matan manzon Allah ne. Annabi sai ya ce ku tafi, sabila da kar su tafi da wani abu a zuciyansu su fada a cikin bala'i, Allah Ubangiji ya yi fishi da su. Saboda haka to ko kai ma ba daidai ba ne, ko da yar uwarka ce ko wani abu, ka zo kana shan hannu da mace a gaban kowa da kowa. Wannan zai sa wato zai iya yada wani virus a cikin al'umma. Amma kuma ba laifi ba ne yar uwanka, kanwarka, yarka da sauransu ka kai musafaha da su, wannan ba laifi ba ne, sai dai idan wanda ba muharramarka bace. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah ya saka mu cikin ceton manzon Allah. Ya Allah, kamar yadda muka yi imani da shi ba mu gan shi ba, ya Allah ka nuna mana shi duniya da lahira. Ya Allah ka shigar da mu cikin cetonsa ranar alkiyama. Ya Allah ka yaye mana damuwoyinmu.
Amin.
Ya Allah ka haɗa kan al'umman musulmi. Ya Allah ka warware matsalolin ƙasanmu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Jihar mu, jihar Bauchi, Allah ka kiyaye ta, ka ƙaro mata yawan arziki da yawan baiwa, ka ƙaro mata yawan alkhairi ta ko'ina, ka ƙaro mata yawan tsaro, ka kiyaye ta daga dukkanin sharri. Duk abin da muke ji a wasu jihohi, Allah kar ka kawo mana shi Bauchi. Na jihohin ma Allah ka kare su, ka kawo ƙarshen su. Albarkan manzan Allah. Maulanmu Sheikh Tahir Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya kiyaye mana shi. Albarkan manzan Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.